Shekaran jiya wacce muna tare da Momi da Maruma, muna tare da su. Sai suke maganar Mima, sai Momi take cewa ni fa ba zan iya ba, ba zan iya ba. Yarinya sai gun mata, matan Kano ɗaiɗaiku ne waɗanda ba su ce sun yi lesbianci yarinyar nan ba. Ta bi waccan jakar, ta bi waccan jakar. Menene Mima ta nema ta rasa a gurina? Me ta rasa? Menene bana mata a rayuwarta? Me yasa za ta dinga bin wasu mata bayan ni? Kaza da kaza, kaza da kaza suka dinga faɗa. To ashe sun yi rabuwar baran-baran. Mima ne ta faɗa fa suka yi, faɗa suka yi har da kamar za su yanka junansu da wuƙa. Wallahi faɗa suka yi kaca-kaca akan kishi. Faɗa suka yi. Mima ta tattara, Momi ta tattara ma Mima kayanta wa wai ta kama ta da wata mace irin suna chatting haka. Sai Momi ta mara Miman, da ta mara Miman ita kuma Mima sai ta shiga bayi, sai ta ɓallo abun menene kamar abun bayi ne, wai za ta buga ma Momi. Momi ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce dama ita za ta so macen da har za ta ɗaga hannu, meye ba ta da shi, tana da kuɗi, tana da komai, za ta so macen da yarinyar da har za ta iya ɗaga hannu ta ce za ta yi damba da ita ko za ta iya dukanta. Menene bata mata a duniya ba? Sai kuka ce. Shine ba za ki ga har yanzu Maruman ba ta yi posting ɗin, ai Momi ba ta yi posting ɗin Maruma a page ɗinta ba, saboda ta ce saboda ita tsoron mata ma take yi. Ai in kin tuna rannan Zara Saraki ɗin nan ta yi posting ita da Momee Gombe. Momee Gombe ta yi reposting har ta mata comment. Ai in kin lura Mima ta goge komi, tana da kishi sosai. Momi dukansu suna da kishi. To Mima kuma akwai biye-biyen mata, akwai san mata kamar gindin ayu.